5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16 gajeren zango.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkanmu da wannan yammaci da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labarin da muke tafa da su. 'Yan Najeriya kusan 25,000 ne suka mutu a sanadin ta'addanci cikin shekaru 5. An yi wata sabuwar arangama a tsakanin jami'an tsaro da kuma masu zanga-zanga a Kenya. Sannan Firaministan Bangladesh ya isa ƙasar don karɓar wato ragama kenan daga hannun sojoji. To madalla, yanzu kuma ga labarin bi da bi. Ƙungiyar Global Rights a Najeriya ta ce a cikin shekaru 5 da suka gabata, 'yan bindiga sun kashe mutanen da yawansu ya kai 24,816, yayin da kuma suka yi garkuwa da wasu mutum 15,597, wanda ke da nasaba da sake taɓarɓarewar harkokin tsaro a ƙasar. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Global Rights ta bayyana cewa cikin wannan adadi na mutum kusan 25,000 da 'yan bindigar suka kashe a Najeriya, har da manoma 1,356, galibinsu daga yankin arewacin ƙasar tsakanin shekarar 2020 zuwa 2024. A cewar ƙungiyar, wannan matsala ta rubanya tsakanin watan Yulin 2023 zuwa Yunin 2024. Ƙungiyar ta Global Rights ta ce matsalar ta fi kamari a yankin arewacin Najeriya mai fama da matsalolin tsaro. A cewar Global Rights, aƙalla mutane miliyan 3.400 yanzu haka sun guje wa mahallansu da garuruwansu saboda wannan tashe-tashen hankula. Daraktar ƙungiyar ta Global Rights a Najeriya, Abiodun Bayewu, ta ce akwai 'yan ƙasar sama da 100,000 da yanzu haka ke gudun hijira a makwabta. Bayewu ta ƙara da cewa a yankin arewacin Najeriya akwai aƙalla mutane 457,000 da tashe-tashen hankulan suka tilasta wa barin muhallansu.
Tunan kuma gwamnatin Birtaniya ta jaddada cewa 'yan Najeriya da ke ƙasar na cikin tsaro kuma babu wata barazana da suke fuskanta. Babban jakadan Birtaniya a Najeriya, Dr. Richard Montgomery ne ya bayyana hakan lokacin da yake ganawa da shugabar hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙetare a Bike da Biri Arewa a birnin tarayyar ƙasar Abuja. A cewar Dr. Montgomery, duk da tashin hankali da ke faruwa a Birtaniya sanadin zanga-zanga yanzu haka, amma bai shafi 'yan Najeriya ba, kuma hukumomin ƙasar na basu dukkanin kariyar da ta dace. Ya ce zuwa yanzu garuruwa 12 ne rikicin wanda ya faro daga zanga-zanga ya shafa, kuma dukkaninsu ba unguwanni ne da 'yan Najeriya ke yawan zama ba. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa na kashe naira tiriliyan 2 wajen shigar da tataccen man fetur da kuma na diesel a kowane wata a ƙoƙarin da take na samar da wadatar man fetur a ƙasar. Shugaban ya bayyana hakan ne a yayin wani jawabi da ya yi wa al'ummar Najeriya. Kasim Garba Kurfi, masanin tattalin arziki a tarayyar Najeriya, ya yi mana tsokaci kan waɗannan alƙalima.
Shigo da man fetur Najeriya bai ban mamaki ba, domin kowa ya sani duka refinery ɗinmu ba sa aiki, kuma kullum akwai motoci, akwai kamfuna da duk suke amfanin abubuwan nan don tafiyar da zirga-zirgar su ta yau da kullum. Kako dole a wadata shi. To ya za ka wadata shi? Dole sai ka sau shi da ƙasa waje wanda ke yi. So waɗannan kuɗaɗe da aka kashe babu mamaki, amma dama wani abu ne wanda za mu ce dai kuɗin ya yi yawa yanzu saboda yadda naira ta yi, wato darajar ta yi ƙasa. Amma wasu abubuwa ne wanda gwamnonin ma da suke baya haka suke. Shi yasa ake ganin ana duk rana ana ba da akalla ganga 200,000 ko sama da haka a ba NNPC, wanda shine za ta saida kuma ta shigo da wancan mai. To kuma wannan abun bai canza ba, har yanzu ana yin shi. To waɗannan abubuwa da shugaban ƙasa ya ce haka suke, amma dai yana da kyau tun da Dangote ya yi refinery, in za a taimaka shi wannan man a bashi ya tace kuma ya ba gwamnati. Ina ganin ko da ɗan abu kaɗan za a biya shi, zai taimaki gwamnati, shi ma'aikatar shi ta riƙa aiki kuma a samu ma'aikata, sannan kuma sauƙin zai yi.
Kasim Garba Kurfi, masanin tattalin arziki a tarayyar Najeriya. Yanzu kuma sai Mali, inda Firaministan ƙasar Choguel Maiga ya jaddada goyon bayan sa ga amininsa na siyasa Abubakar Karamako Traore duk da hukuncin zaman gidan kaso da aka yanke masa bayan da ya wallafa wani littafi da a cikinsa ya suka ga sojojin da ke jan ragamar mulki a ƙasar. Ga kaɗan daga cikin jawabin na Choguel Maiga.
Bon, on est venu prendre Bouba pour le mettre en prison pour cela. Vous savez ce que
An zo an ɗauki Buba ne kawai an kai shi gidan kaso. Hakan ne abun ya auku.
An sanar da ni komai, ba buƙatar tsare shi a kusa da ofishina. Abun da ya dace shine a aike masa da takardar sammaci, amma zauwa aka yi aka kama shi sai ka ce wani ɗan tasha ko kuma mai sai da ƙwaya. Duk da yawan shekarunsa 79 a duniya, an cire masa hula sannan aka ci mutuncinsa. Amma kowa ya fahimci mai dalilin wannan ba kawai batun littafin da ya wallafa ba ne. Abin alfaharin shine ya yi ta maza. Ina so na jinjina masa saboda kare mutuncin shi. Kowa ya sani a shekaru irin na Buba 79 ba buƙatar a dakatar da shi ta wannan hanyar, ana iya aike masa da takardar sammaci, kuma na san zai amsa buƙatar hakan ba tare da wata matsala ko guda ba.
Et puis on pouvait juste lui envoyer une convocation, il va répondre.
Firaministan Mali Choguel Kokalla Maiga, ƙasar Ukraine ta kwatanta yanke alakar diplomasiyyar da Nijar ta yi da ita a matsayin babban kuskure wanda ba za ta fahimci hakan ba sai a nan gaba. Ministar harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba ne ya bayyana hakan, yana mai cewa har yanzu ƙasarsa ta gaza fahimtar dalilan Nijar na ɗaukar wannan mataki. A Talatar da ta gabata ne sojojin da ke jagorantar gwamnatin Nijar suka sanar da yanke duk wata alakar diplomasiya da ƙasar Ukraine don nuna goyon bayan su ga Mali, wadda ita ma ta ɗauki makamancin matakin. Duk wannan mataki dai ya biyo bayan zargin da gwamnatin Mali ta yi na cewa Ukraine na aiki wa da 'yan ta'adda ƙasar a ɓoye kenan don marawa ƙungiyoyin da ke da ta'addanci baya a Mali. Aƙalla 'yan kasuwa guda tara su ne suka mutu a sakamakon wani haɗarin kwale-kwale a kan kogin Lagdo da ke ƙasar Kamaru. Wannan shine karo na biyar da ake samun irin wannan haɗari wanda ke kai ga rasa rayuka. Lirwanu Shehu Usman na ɗauke da rahoto a kai.
Wani jirgin ruwan kwale-kwale ɗauke da fasinjoji ya yi haɗari bayan ya bar kasuwar ta Lagdo. Saminu Ali shine sarkin Hausawan Lagdo.
A banan nan an samu hatsari a shekara ɗayan nan, hatsari ya kai biyar. Mafi muni shine biyun nan da aka yi. Akalla muna yanzu an kawo muna gawa da farko, an kawo gawa ɗaya, aka kawo gawa biyar, shida kenan muka yi jana'iza a nan wanda ya shafe mu nan.
Malam Idrisu Arab wani dattijo ne da ya rasa yaransa huɗu, ya ce dokar rufe ruwan da gwamnatin ƙasar ke yi kowace shekara shine sila.
Wani ɗaya ya bar ya iyaya 31, wani wanda ya bar 16, wani wanda ya bar 10, akwai wani wanda ya bar shi ya ƙarshen shi shine biyar. Duka ƙana ne. Allah ya kansu. Wannan dukkan mu shine hanyar mu, amma a rufin ruwan nan ya kawo mana matsalar nan.
Kadir Abbakura Uro Gado na daga cikin waɗanda suka tsallake rijiya da baya, ya shaidawa RFI Hausa yadda abin ya faru.
Yaya abin ya faru?
Mun tashi daga Mai Zamba zuwa Game. Daidai kona na ne. Gama za mu kona ka muka kuce kona kana sai mun hawo ke. Kai kan dai nan da awa dai bai kai awa ba, muna ƙoƙarin mu abu wajen rami nan mu, ashe jirgin ya ga yayi gaba yayi yawa. Sannan kowa na neman rayukan shi. Kowa ya fita ruwa kawai na neman rayukan shi.
Ku ya kuka yi kuka fita?
Illa mutane suna faɗa kan wani drone sai ko iska nan drone suka ga kama drone sai iska ya kuma su kai mini. Kamar sai mun kama.
Wannan shine karo na biyar a bana da jiragen ke nuta da rasa rayuka masu yawa. Na kira shugaban karamar hukumar Taladdo, ya ce ba zai yi magana ba har sai an gama gudanar da bincike. Sai dai irin wannan ko in kula da hukumomin kan yi shi ke kara haifar da rasa rayuka a yankin. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
RFI.
To yanzu kuma za mu tsallaka ga Kenya, inda 'yan sandan ƙasar kenan suka yi amfani da barkonan tsohuwa wajen ƙoƙarin tarwatsa gungun matasan da suka sake fita zanga-zangar neman shugaba William Ruto ya yi murabus. Bayanai sun ce ba a samu fitar masu zanga-zangar da yawa kamar yadda aka zata ba, duk da cewar kasuwanni da manyan shaguna sun kasance a rufe. Wannan kwana zuwa ne yayin da shugaba Ruto ke rantsar da sabbin ministocin da ya naɗa. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
Waɗanda muka zaɓa, maza da mata, domin hidimtawa ƙasarmu cikin sabuwar majalisar ministocin da muka samar, sun ƙaddamar da kyakkyawan shirin da bai kamata ya gaza ba, kai ya ma zama dole kada ya gaza.
The people of Kenya have made
Al'ummar Kenya sun bayyana bukatunsu cikin kakkausar murya, sun kuma nuna cewar tabbas ba za su lamunci ci gaba da zira idanu ana aikata laifukan da suka hada da gaza sauke nauyin da ya rataya kan shugabanni da kuma cin hanci da rashawa. A matsayinku na zama wani muhimmin ɓangare wajen ciyar da ƙasarmu gaba, muna maraba da gudunmawar da kuke bayarwa, mun kuma ɗauke ku a matsayin amintattu da ke kare bukatun al'umma waɗanda za a iya dogaro da su.
Dependable custodians of their resources.
Kaɗan daga cikin jawabin shugaban wato Kenya kenan, William Ruto.
To mutumin da ya taɓa lashe lambar yabo ta Nobel Muhammad Yunus ya koma gida Bangladesh a yau Alhamis don jagorantar sabuwar gwamnatin riƙon ƙwarya biyu bayan murabus da arcewa zuwa India da Firaminista Sheikh Hasina ta yi sakamakon zanga-zanga mai zafi da ɗalibai suka shirya. Yunus mai shekaru 84 wanda yake matuƙar caccakar Hasina lokacin mulkinta ya sauka a birnin Dhaka ne daga birnin Paris na Faransa bayan da masu zanga-zangar suka buƙaci ya zo ya jagoranci gwamnatin wucin gadi. Ga kaɗan daga cikin jawabin da ya yi a gaban manema labarai.
Bangladesh iyali ne guda, kuma muna so mu ci gaba tare. Muna so mu kawo ƙarshen tsaiko da tashin hankali. Waɗanda suka taɓe muna so mu ɗora su akan hanya madaidaiciya don mu yi aiki tare. A waje ɗaya kuma na ji cewa an samu mummunar hatsaniya inda mutane ke kai wa juna farmaki, suna ƙona kadarori, suna ƙona gine-gine na hukuma, kuma ana kai wa 'yan tsirarru hari kamar mabiya addinan Buda, Hindu, Ahmadis da Kiristoci, har kafafen yaɗa labarai ma an kai wa hari. Duk suna daga cikin wata munakisa. Aikinmu shine kare kowane ɗan ƙasa.
Kaɗan daga cikin jawabin Muhammad Yunus. Gwamnatin Ukraine ta sanar da fara amfani da sakandamin karnuka a filin yaƙi a ƙoƙarin da take na ƙarfafa sojojin da wato da ke gwabzawa da Rasha. Karnukan da za a yi amfani da manyan ƙarafa wajen ƙera su za su riƙa yin komai bisa umarnin kwamandan yaƙi ba tare da ba da wata matsala ba. Karnukan da aka yi musu ƙirar gajarta na gab da ƙasa ne kuma suna tsalle da tashi sama tamkar tsuntsaye, kuma za su yi aiki wajen jiyo ƙamshin abokan gaba daga kilomitoci da dama, sannan kuma zai yi wuya a iya bibiyar su don gano inda suke. Su dai tawagar Ukraine da kamfanonin da ke aikin kera waɗannan karnuka sun ce ba za su iya fitar da hotunan su a yanzu ba saboda dalilai na sirri, amma nan ba da jimawa ba za a fara ganin su a filin daga. A ƙasar Birtaniya an samu dubban masu adawa da zanga-zangar masu tsatsauran ra'ayi da suka fito don taimakawa 'yan sanda wajen daƙile hare-haren masu kyamar musulmai da kuma baƙi. Masu zanga-zangar da suka bijirewa jami'an tsaro sun ci gaba da mamaye wasu yankunan ƙasar don bayan kisan da aka yi wa wata ƙaramar yarinya a arewa maso yammacin Ingila. Dan Isan Usman Tijjani mazaunin wato birnin London ya yi mana ƙarin haske kan halin da ake ciki.
Yanzu halin da ake ciki yanzu shine wasu daga baya kuma sun fito masu adawa da wayannan masu zanga-zanga, wayanda Turawa ne su ma, domin suna nuna goyon bayansu ga baƙi 'yan Afirka da wanda ake nuna wariyar launin fata da kuma mutanen Asiya, wanda mafiya yawancinsu mutanen Pakistan da India, duk dai waɗanda suke Asiya. To amma mafiya yawanci wanda suka fi targeting, suka fi afkawa, su ne waɗanda suke baƙaƙe kuma 'yan Asiya musulmai. Amma alhamdulillah yanzu tunda aka fito aka yi wannan zanga-zanga ta goyon baya, alhamdulillah yanzu gari ya fara daidaituwa kuma mutane sun fara komawa kan bakin ayyukansu da sauransu. Kuma gwamnati tana nan tana ta ƙoƙarin kamawa har wanda suka yi posting online da kuma wanda suka je gurin zanga-zangar. An kama sama da mutum 400 ma yanzu haka.
Dan Isa Usman Tijjani mazaunin birnin London. Hukumar kula da sauyin yanayi ta tarayyar Turai ta fitar da wani rahoto da ke nuna cewa watan Yuli da ya gabata shine wata na biyu mafi zafi da duniya ta gani a tarihi. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto a kai.
Masana al'amuran ɗumamar yanayi a duniya sun bayyana wannan wata a matsayi mafi tayar da hankali. Gamayyar masanan sun bayyana cewa hakan dai ne ya haifar da ɗumamar yanayi na El Nino, wanda ya ɗaya gefen hukumar kula da canjin yanayi ta tarayyar Turai ta tabbatar da shi a yau Alhamis. Waɗannan sabbin alƙaluma da aka fitar na da nuni cewa adadin da ake da shi a wannan lokacin ya zarce fiye da na masana'antu da suke fitarwa tsakanin shekara ta 1850 da 1990. Julien Nicola, wani mai bincike kan yanayi da kuma ke gudanar da ayyukansa da hukumin yankin na Turai, yana mai cewa zafin El Nino ya ƙare, sai dai ɓarnar ta bayyana zahiri inda yanayin zafi a duniya yake karuwa. Wasu alƙaluma da kuma hotunan da masana suka gano na bayyana irin gibin da ake da shi a wasu yankuna da suka hada da kudanci da gabacin Turai, yammacin Amurka, yammacin Kanada da yammacin Afirka, sai gabas ta tsakiya da Asiya da kuma gabacin Antarctica.
To an gaishe da Abdullahi Isa. Masu gabatar da kara a Rasha sun buƙaci kotu ta yankewa wata mata mai suna Ksenia Karelina hukuncin ɗaurin shekaru 15 a gidan yari sakamakon zarginta da yi wa ƙasar zagon ƙasa ta hanyar bayyana sirrinta ga Ukraine.